Idan har zan faɗi a zaɓen 2023, to kowa ma ya faɗi, amma banda Tinubu, cewar Kwankwaso.
Datti Assalafi, bisa alama Kwankwaso Bola Ahmed Tinubu yake wa kamfen, ba kansa ba. Mai neman fahimtar hakan ya nemi cikakken hirar da aka yi da Kwankwaso a tashar Arise News TV. Kwankwaso ya yabi Tinubu sosai duk da ɓarnan da Tinubu ya yi wa 'yan Arewa a Lagos, wancan lokacin da su marigayi Malam Jafar suke zafafa kuɗuba a kansa. Kwankwaso ya ce yana tare da Tinubu tun daga shekarar 1992 har izuwa yau suna da alaƙa. Har Kwankwaso yana cewa wai idan ya rasa kujerar shugaban ƙasa to kowa ma ya rasa, amma Tinubu ya samu, buƙata ta biya. Magana ta gaskiya shine shi kansa Kwankwaso ya san cewa lokacinsa na neman takarar shugaban ƙasa bai yi ba. Fitowarsa a yanzu daidai yake da yunƙuri na tarwatsa ƙuri'un 'yan Arewa. Abin da zai faru shine Kiristoci sun duba sun lissafa sun ga cewa suna da yawan da za su iya kawo shugaban ƙasa, shine sai suka umarci Peter Obi ya fita daga PDP zuwa LP, sannan sai suka tilasta Kiristocin Najeriya su yi rijistan katin zaɓe, suka haramta wa duk wani Kiristan da bai yi katin zaɓe ba shiga coci. A lokacin da Musulmai za su zaɓi Bola Tinubu, Musulmai za su zaɓi Atiku Abubakar, Musulmai za su zaɓi Kwankwaso. To an tarwatsa ƙuri'un Musulmin Najeriya kenan. An ba wa Kiristocin Najeriya damar lashe kujerar shugaban ƙasa. Su kuma Kiristoci gaba ɗayansu Peter Obi za su zaɓa. Wannan shine ajandar su. Tunda sun fi Musulmai katin zaɓe, don haka cikin sauƙi Peter Obi sai a wayi gari ya yi nasara. Babu shakka Kwankwaso mutum ne mai kirki wanda zuciyarsa take cike da tausayin talakawa, amma tsarinsa ba irin na ɗan siyasan da yake son zama shugaban ƙasa a murɗaɗɗiyar ƙasa irin Najeriya ba ne. Dalilina kuwa shine Kwankwaso bai yarda da tsarin ubangida ba a siyasa ba. Duk jam'iyyar da ya shiga yana son ya zama shine yake da tacewa a cikinta. Dalilina na biyu shine farin jinin Kwankwaso da tasirinsa a siyasa ya tsaya ne a arewacin Najeriya, arewan ma jihar Kano. Kuma idan kishin arewa ne, babu dalilin da zai sa wani ya goyi bayan Tinubu. Domin a lissafin Tinubu babu arewa. Ya yi a baya mun gani, yanzu ma kusan su ne suke mulkin, sai abin da suka ce ake yi. To ga halin da arewar ta tsinci kanta a yau. Me zai hana Kwankwaso ya goyi bayan Atiku Abubakar idan an kai ga nasara aka masa muƙamin minista? Ai bai faɗi ba, amma tafiyarsa a haka kuskure ne, sai dai idan akwai wata kwangila ta ƙarƙashin ƙasa domin a wargaza ƙuri'an 'yan arewa kamar yadda ake zargi, to wannan Allah ne ya san gaskiya. Muna roƙon Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi, amin.
Wannan shine ra'ayin Datti Assalafi, wanda kowa ya san shi fitaccen mai rubutu ne a shafin nan na Facebook, yadda ya rubuta ra'ayinsa game da hirar da aka yi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano shekara 8 kuma tsohon sanatar Kano ta tsakiya, kazalika tsohon minista na tsaro a mulkin Obasanjo. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan hirar ne yayin da Datti Assalafi ya yanko wasu gaɓoɓi na hirar domin nusar da jama'a, duba da cewa wannan taƙin Datti Assalafin ya karkatar da akalan wato goyon bayansa ga Atiku Abubakar, saɓanin a wancan shekara tun daga 2015 zuwa 2019 ya goyi bayan Janar Muhammadu Buhari da kuma jam'iyyar APC. Abin jira a gani shine wato dai wannan hira ta fita ko kuma wannan rubutu na Datti Assalafi ya wanzu, mu ga kuma yadda al'amari zai kasance. Za mu so mu ji ra'ayinku kan batun da Datti Assalafin ya yi, shin gaskiya ne ko kuma akwai gyara? Sai mun ji.